Wai ni Rabi'u Liba, banza a banza, waɗannan zuƙa-zuƙan mata guda biyu a kaina suke kishi.
So kenan.
Sunana Abubakar, amma a rijista sunana Garba Muhammad, saboda da shi ne karatu firamare, sakandare, duk dai nau'in karatu na Garba Muhammad. Waziri muna matasa, that was kamar 84 85, lokacin bugalo, matasa ana ta raye-raye, ana rawa kai. To kowa na da suna, wani ka ji sunan shi Bobsy, wani ka ji sunan shi Shalaman. To mu sai ba mu zaɓi irin wannan sunan ba, saboda akwai abokina wanda haka shine sarkin garinmu. Duk in ya fito ina ce mashi sai kayi sarki, shi kuma sai na ce min da na yi sarki sai kayi waziri. To sai ya zama in muka haɗu ina sarki yana ce waziri. Muna da yarima, akwai Sani, sunan babansa Shehu. To sai saboda sarki baban shi ne, yana ce mishi baba, sai muna ce mai yarima. Mu kuma kaji inda muka samu namu nickname din. So kaji sai sunana ya zama yana da ƙarfi akan Abubakar Waziri Bado. Ban jima ƙwarai ba, na kuma jima, saboda na daɗe ina wasan kwaikwayo. Ni tun daga firamare na fara wasan kwaikwayo, tun 86. So a nan sai na ɗan ƙara karatu sama da sakandare, duk da dai ban yi digiri ba. Ina nan kuma tare da Center for Nigerian Cultural Study, sai kuma Allah ya kawo na Abuja Council for Arts and Culture, wanda har yanzu ina tare da Abuja Council for Arts and Culture as an actor. A lokacin da ake yin fim na saidawa, na yi fina-finai kamar Ɗinyan Makaho, a Kisan Gilla, wani fim da nake kashe Gabon, ana ce ma fim ɗin Ali Direba. Oh, fim ɗin sunan shi Kisan Gilla, ni kuma na fito a Ali Direba. Suna da ɗan yawa yanzu saboda an sun ɗan jima, amma suna da yawa. Idan ina cikin fim ɗin Labari Na ina kallo, nakan ji ina jin daɗi saboda na bada gudunmuwa a ciki. Musamman matasa yanzu za su kalli Labari Na da wannan sigar, ka kuma dubi laifuffukan da kake yi, ka tunanin shekaru za su iya dawo maka, ka riƙa ɓoye-ɓoye kana da na sani da mutum ya aje abubuwa da yawa. Misali, lokacin da muke Legas ni da Ɗan Audu, ko lokacin da nake tuƙa mota, na bi wancan, bi wancan, in bi wancan, duk saboda ƙuruciya ba na kallon wani abu zai faru, har na wulaƙanta maman Sumayya. Duk fa ƙuruciya ce. Na tafi duniya, na tsinci kaina a gidan yari. Sai gashi daga baya na dawo, na sami yarinya, duniya tana yayinta. Da ni na riƙe ta a matsayin uba, muka ba ta tarbiyya na uwa da uba, ƙila da rayuwar ta bata samu waɗancan matsalolin. Misali, idan zan kalli gidan Alhaji Ɗan Gaske, za ka iske saboda shi kaɗai ne, ana tunanin wani abu in ya faru da shi, shi kenan an rasa ɗan. Sai ka ga duk abin da yake so shi za a yi mashi. Alhamdulillahi, ban tara kuɗi ba, amma ina da rufin asiri. Kafin ka zo, fuskar ka ta bayyana wane ne kai. Idan na tafi wa duk wanda na kai ma ziyara zai tare ni, ko ka tafi ofis ɗin babban mutumin da ya fi matsayinka, ya tare ka yana murna. Ita kanta wannan nasara ce, kana yin wani abu da mutane suke kallo suke sha'awa. Shi yasa har a wannan bagiran nake son na roƙi malamai. Allah shi ne zamani. Kakan aika saƙon addini ta duk hanyar da kake jin mutane za su fahimci karatu. Rabi'u Rikadawa ba ni da kamarsa a masana'antar Kano, saboda mun haɗu da shi a wata drama Gata Nan Gata Nan Kuda Radio a BBC Media Action. A lokacin ban taɓa yin dramar rediyo ba.
Idan ina yi ina ɗari-ɗari, Rabi'u Rikadashi yake ce min, "Wallahi akwai acting ɗin nan, ka fito da shi, kaki kana taɓowa." Ni kuma lokacin na farko ne. So tun daga lokacin yayi ta ƙoƙarin ɗora ni a hanya. Tun daga lokacin ban ma fara fim ba, daga lokacin na ce mishi ina da sha'awa fim, ya ce kuma, "You make a good one." Ya ƙara sa mini ƙaimi. Sai Allah ya haɗa ni da Sadiq Sani Sadiq through Mansur Sadiq. Muka yi wani fim ɗin shi a Ɗinyar Makaho, wani fim da ya fito, Sadiq Makaho, a Indomi Makauniya. Mun yi wannan fim shekarar Sadiq da shi ya zo Best Actor of the Year. Kan jama'an ku Allah, wai ni Rabi'u Lima banza a banza, waɗannan zuƙa-zuƙan mata guda biyu a kaina suke kishi. Allah akbar!